Sabon update da kamfanin Jalife. Yanzu Jalife sun ba da dama mutum zai iya cire euro 500 na future share da yake da shi ya rinka saidawa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. A kamar yadda kuka sani, kamfanin Jalife kamfani ne wanda ya fito shekara, za mu iya cewa kusan shekara 2 baya ko 3 ma, wanda suna ta kawo abubuwan su hakan nan, kuma ana ta sa ran gashi za a samu yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, abun bai yiwu ba, wanda mutane da yawa kuma sun nannarka kuɗi a ciki, wasu kuma ba su sa kuɗi ba, wasu kuma sun har ma sun haƙura da shi. Kamar ni ma gaskiya na kasance wanda ma har na haƙura, irin abun ɗin bai yiwu ba. So yanzu sai nake ɗan bibiya haka, sai na ga update ɗinsu akan cewa yanzu sun yi update kan cewa in mutum yana da future share zai iya ya yi trade ɗinta ya sai da ita, zai iya rinka sayarwa a kowane rana kamar euro 500 500. So yanzu haka ina da future share sosai wanda zan shiga na nuna muku yadda abubuwan suke, da kuma idan kana da future share za ka yi ka gane, sannan kuma ya za ka yi ka sayar da wannan future share naka ka rinka sayarwa suna kana trading ɗinta. So ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin wannan bidiyo. So idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel namu, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all domin ka rinka samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuke gani, gashi wannan shine Jalife na sai danna shi haka. So ina dannawa zai buɗe, wanda kuma wanda ba su da shi zan bar muku link a description ɗin wannan bidiyo, wanda da zaran kun danna link ɗin zai kawo ku inda za ku yi rijista ko kuma inda za ka yi login ka shiga cikin account ɗinka. So kana login kana shiga cikin account ɗinka, zai baka dama karanta newsletter, in ko baka karanta kawai ka danna yes ka karanta. So zai kawo ka wannan fuska kamar yadda kake gani. So in ya kawo ka wannan fuska, a nan ne za ka ga ne cewa kana da future share ɗin da ake so a rinka sayarwa ko baka da shi. So kamar yadda kuke gani, future share sun kasu kashi biyu ne. Kamar yadda kuke gani, ga nawa nan. Wannan da kuke gani nawa, wanda na buɗe account ɗin tun lokacin da ma dala suke ƙoƙarin cewa za su bayar, wanda dai ni a gaskiya wannan account ɗin na Jalife wanda har na cire rai da shi, kuma yanzu ma dai abu ne wanda tun da bamu ga kuɗi ya shiga account ɗin ba za mu ce muku mun ba da garanti ko na makamanci haka ba, amma tun da mun riga mun yi, dole ne mu rinka bibiya mu ga me ke tafiya. So a nan za ka ga future share naka, kun ga gashi nan ina da euro 78,580 da wani abu. So future share 2 kuma za ku ga cewa gashi nan bani da abun nan, bani da euro a ciki. So in kana da wannan da wannan duk zaka iya sayar ko da wanne ko wanne kake da shi daga ciki. So a nan shine inda zaka gane cewa kana da future share in ka kalla nan. So amma yanzu wannan update ne na kawo mana, akwai yadda ake aje a sa wannan future share din a trade, wanda shi kuma zan nuna mana shi insha Allahu kai tsaye a cikin wannan channel ɗin ba tare da wani jinkiri ba. Amma bidiyon ba zai samu a yanzu ba, amma zan kawo mana bidiyon kamar ko gobe ko jibi hakan nan. So amma abin da ya sa kuma ba zan yi bidiyon yanzu ba, saboda kowa ya je ya duba, wanda ba shi, wanda ya buɗe account ɗin sai ya manta, ga link zan ajiye, ka je ka dawo da account ɗinka. So sannan kuma a bidiyo na gaba kuma shine zan nuna mana yadda mutum zai je rinka sai da wannan future share ɗin. A yau da nake muku bidiyon nan, yau Laraba, a yau ne suka fara ba da dama mutum ya je shi ya sai da wannan, ya rinka ya fara sai da wannan future share nashi. So saboda haka a bidiyo na gaba shine zan kawo mana hanyar da zaka bi ka je ka sa wannan future share naka a trade, sannan kuma in baka yi abu daidai ba ga inda zaka yi ka cancel da sauransu da dai wasu abubuwa makamancin haka. So kada bidiyon ya tsawo, a nan zan tsaya, sai Allah haɗa mu wani sabon bidiyo wanda zan nuna muku duk yadda ake. Da Allah ka danna min liking domin bidiyon ɗin ya samu yawo zuwa al'umma, sannan kuma ku share ɗin bidiyon nan irin WhatsApp, Facebook da sauransu. Kar ku manta, ni ne naku Suleiman Hassan mai gabatar muku da shirye-shirye a wannan channel tamu ta YMD Hausa TV. So duka duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu a bidiyo na biyu a game da wannan tsari na kamfanin Jalife. Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu, Allah ya sa za mu amfana da wannan abun da muka ɗau shekaru muna ta dakon sa, muna ganin kamar zai samu koya ne ne. Allah dai datar da mu. So anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo.